Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Tutar Arewa Hausa Novel. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ɗagawa. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Ɗagawa ya ƙunsa. Ɗagawa, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Wata kyakkyawar yarinya ce cikin wata mahaukaciyar mota. Tana zaune, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ranta ɓace yake. Sai hura iska take yi tana maidawa. Wayar ta ce ta fara ruri. Sikirin ɗin wayar ta kalla, sai da ta kusa tsinkewa kanan ta ɗaga. "Hello," kawai ta ce, sai kuma ta yi shiru. Daga cikin wayar na ji ana cewa, "Kina ina ne?" "Ina hanyar zuwa gidan su Jawwal." Daga nan kuma ta tsinke wayar. Tayar da motar ta yi ta fara tuƙi. Da gudu take tuƙi, komai ta samu kaɗe shi take yi. Mutane sai jayewa suke yi. Bayan minti 15 ta isa wani makeken gida. Gidan zagaye yake da sojoji, sai zagaye suke yi. Kallo ɗaya za ka yi ma gidan, za ka gane gidan wani babban mutum ne. Hon ta fara yi, mai gadi ya wangale mata wannan makeken gate ɗin. Shiga ta fara yi. Parking space ta tsaya. Buɗewa ta yi tana fitowa daga motar. Wani soja ne ya iso har inda take, sannan ya bi bayanta suka shiga wani part. Wallahi ni ma na rasa gane hali irin na Kairat. Gaba ɗaya na rasa gane kalarta. Wai girman kai ne ko wulaƙanci? Ko ita fa magana ɗaya za ta iya ɓata mata rai. Wata mata ce wadda ba za ta wuce shekara 40 ba, ita da wani matashin dattijo zaune suke. Kallo ɗaya za ka yi musu za ka gane suna cikin damuwa. Dattijon ne ya ce, "Kuma wallahi duk cikin ɗiyan gidan nan, ita ce kawai a haka." Yana gama faɗin hakan ya dafa kai alamun damuwa. Tana shiga fat ɗin kuwa, wani ɗakin ta shiga, faɗawa ta yi saman gado. "Haba Kairat, sai ka ce wata yarinya, ko sallama ba za ki yi ba?" Wata budurwa ce zaune tana kallon Kairat. "Oh, ke ma wulaƙancin za ki yi min don na zo gidanku iye? Haba, sallama fa na ce ki yi, ba komai ba." Ta taɓa baki alamun mamaki. "To ba zan yi ba, shi kenan?" Fuska ɗaure take maganar. "To Allah ya baki haƙuri." Sai kuma ta zauna kusa da ita. Kafaɗarta ta dafa, sai kuma ta ce, "Wai meye ya ɓata miki rai haka? Ɗazu kin kira ni na ji muryarki har ta canza, alamun kina cikin damuwa." "Hmm, ke dai bari kawai." "Haba ke kuwa, faɗa min mana." "To ba momi ba ce?" Turo baki ta yi alamun shagwaɓa. "Ikon Allah, yanzu da momi kike wannan ɓata ran? To ba ita ba ce na ce zan koma Sudan inda Baffa, har Dadi ya yarda, amma wai ita sam ba za ta amince ba? Ha ha ha, lallai ma wannan. Ai dole ta ce ba za ta yarda ba." Turo baki Kairat ta sake yi alamun za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru. "Wai ke Minal, baki ji na ce ki zo ba, kin raina ni ko?" Wadda aka kira da Minal ce ta zo. Sai tunzure-tunzuren baki take. "Gani." Riƙe baki wadda ta kira ta ta yi, sai kuma ta ce, "To ba ni ke kiran ki ba, Najib ne ya zo yana falo." Bata jira amsar ta ba ta ficewarta. Ita kan Minal kamar an yi mata albishir da wani abu, sai farin ciki take. Mayafi ta ɗauko ta yafa, tana isa falo ta je suka gaisa. "Uhum, yaushe ka zo ne?" Ta turo baki alamun shagwaɓa. "Yanzu na zo." "To ki zauna mana." Murmushi ta yi, ta samu kujerar kusa da shi ta zauna. Sai kuma ta ce, "Shi ne kuma ko ka kira ni? To yanzu dai ya wuce ko?"
Langwaɓa kai ta yi, sai kuma ta ce, "Eh, amma na yi missing ɗinka fa." Murmushi Najib ya sake yi ya ce, "Bari na je, dama ganinki kawai nake son yi." "Tun yanzu? Baka jima ba fa." "Eh, za mu yi waya kin ji?" Sai da ya yi da ƙyar kanan ta bar shi ya wuce. Sai bayan sallan magarib, Khairat ta yi sallama da Jawwal. Kanan ta wucewarta hanyar gida. Tuƙi take yi ba kaɗan ba. Bayan wasu mintuna ta isa gida. Hon ta fara yi, amma ba a buɗe ba. Fitowa ta yi daga gidan ta buɗe ƙofar. Tana shiga turus ta yi da mai gadi. Yana sauri zai zo ya buɗe gate ɗin. Yana ganin ta shigo, turus ya tsaya. Jikin shi ne ya fara rawa. Tana isowa kusa da shi. Kamin ya ce komai, sai ji ka yi tas ta mare shi. "Baka da hankali ko? Baka jin ina hon, amma don ka raina ni shine ka bari sai da na shigo ko?" Muryar mai gadi har sarƙewa take yi. "Wallahi wallahi Hajiya, ba na kusa ne. Ina bayan gida." "Au, sa'insa za ka yi da ni ko? Allah ya baki haƙuri." Yana faɗin hakan ya yi shiru. Wurga mishi key ɗin motar ta yi, "Ka shigo da motar." Tana faɗin hakan ta shigewarta cikin gida. Shi kan mai gadi ya rasa abin da zai yi da key ɗin, don bai ma san yadda ake sa shi cikin mota ba. Wani soja ya samu ya shigo mishi da motar. "Wai yaushe za ka dawo ne?" "Next month, insha Allah." "Haba Sudais, yanzu har next month?" "Eh wallahi, akwai abin da ban ida ba ne." "To Allah ya dawo da kai lafiya." "Amin." Daga nan ya katse wayar, alamun bai son yin wayar. Da sassarfa Khairat ta farka, ta yi wanka ta shirya. Abaya ta sa baƙa ta yi rolling ɗin ƙaramin mayafin. Key ɗin motar ta ta ɗauka ta sauka falo. Mommy ta gani ta yi tsaye, ta riƙe baki. Alamun tambaya. "Khairat, ina za ki je ne haka tun da safe?" "Mommy, zan je wani guri ne." Mommy ta iso har inda Khairat take tsaye. Murmushi Mommy ta yi sannan ta ce, "Haba daughter, yanzu wai fushi kike da ni?" Ita kam Khairat fuskar nan ɗaure take, babu alamun fara'a. "To ki yi haƙuri kin ji?" "To ba ke ce ba?" Turo baki ta yi alamun shagwaɓa. Murmushi Mommy ta yi sai kuma ta ce, "To ki yi haƙuri." Murmushi Khairat ta yi, ta samu abin da take so, an ba ta haƙuri. "To shi kenan." Murmushi kawai Mommy ta yi ta ce, "Ki zo ki yi breakfast. Kar ki fita haka." "A'a Mommy, idan na fita zan ci a can." To kawai Mommy ta ce, don ta san tunda ta ce ba za ta ci ba, to ba za ta cin ba. Tana kuwa fita. Direct wani makeken shopping mall ta wuce, ta yi sayayya sosai. Kanan ta wuce gidan su Jawwal. "Haba Alhaji, ni fa ba na son wannan tafiye-tafiyen." "Haba, hutu fa na samu. Idan ba za ki je ba ni kam za mu je ni da Khairat. Don na san ita za ta so hakan." Turo baki Mommy ta yi kanan ta ce, "To shi kenan, yaushe za mu je?" "Gobe insha Allah, na yi booking ɗin jirgi. Ki gaya ma Khairat." Da to kawai ta amsa, amma a ranta ba ta ji daɗin hakan ba. Mommy na gaya ma Khairat, ai kuwa kamar za ta haɗiye ta, don ba ta son zama Nijeriya. Khairat ta kira Jawwal ta gaya mai. Ya yi mata Allah ya tsare. Tun ƙarfe 7 suka tashi zuwa London. Dogon matashi ne zagaye da bodyguard cikin wani makeken wurin shaƙatawa. Sai kukan tsuntsaye ke tashi. Zaune yake sai latsar waya yake yi. Kallo ɗaya za ka yi mishi za ka gane baya son a takura mishi. Wata matashiya ce ta iso har inda yake. "Haba Sudais, baka ga missed call ɗina ba ne?" "Na gani, ba na ra'ayin ɗagawa." "Wayar tawa ce sai ka yi ra'ayi za ka ɗaga?" Tashi ya yi tsaye rai ɓace, ya riƙe ƙugu sai huci yake yi. "Ke uwata ce to, da idan kin kira ni zan ɗaga? Look Zinat, na gaya miki ba na son rainin wayo."
Ni ba sa'anki ba ne, ki rabu da ni. Kar ki sake bari in haɗa ido da ke, idan ba haka ba, wallahi sai na ɓatar da ke. Yana gama faɗin hakan ya juya ya ɗauki wayoyin shi ya ficewar shi. Ikon Allah, kawai Zinat ke kallo. Wannan abin da bai kai ya kawo ba, amma har ya ɓata mishi rai. Da haka ita ma ta bar gurin. Misalin ƙarfe 4 su Khairat suka sauka. Wasu mahaukatan motoci ne suka iso tarbar su. Sauka Abbi ya yi, ya hau mota ɗaya daga ciki. Momi ma motar ta hau. Sai da motocin su Abbi suka fara tashi, kanan Khairat ta fito. Key ɗin mota ɗaya ta karɓa. Tuƙi take yi, sai dai kawai kaga iska ya gifta, ba dai kaga waye a ciki ba. Hon ta fara, mai gadi ya zo ya fara buɗewa. Shiga ta yi da motar, parking space ta tsaya. Ko da ta shiga, su Momi har sun fara lunch. Tana isa ta turo baki. "I am sorry," Abi ne ya faɗi. Haka yana murmushi. "Uhum," kawai Khairat ta ce. Kanan ta zauna suka yi lunch. Misalin ƙarfe 8 na dare, ta shirya, ta ficewarta wani makeken mall. Ta isa, tana shiga ta fara yin shopping, kaya take ɗauka. Sai kawai ta ji an bugi kafaɗarta. Fuska ɗaure ta ɗago. "Kai baka gani ne?" Banza ya yi da ita ya ci gaba da harkar gabansa. Sauri ta yi ta sha gaban shi. Ta ma ɗauka baya jin Hausa. "Na ce baka gani ne?" Ɗaura fuska ya yi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Ke mahaukaciyar wace jiha ce da za ki sha gabana? Ba ki da hankali ne? Au, baka ga abin da ka yi ba ne? Shi ne ko haƙuri ba za ka bani ba?" Dariya ya yi kanan ya ce, "Ni ne zan baki haƙurin? Ai kai ne ka zungure ni." Wata dariya ya yi, kanan ya sa hannu ya kamo kunnenta ya fara mintsinawa. Wasu hawaye ne suka fara bin fuskarta. "Ko gobe na zungure ki, kika sake cewa na baki haƙuri, wallahi sai na yi maganinki." Yana gama faɗin hakan ya ficewar shi, nan ya bar ta sai kuka take yi. A zuciyarta sai faɗi take yi, wallahi duk lokacin da ta sake ganin shi, sai ta rama, sai ta nuna mishi shi ƙaramin mara kunya ne. Mota ya shiga ya ja ta da ƙarfi, alamun ran shi ya ɓaci. Ita kam Khairat, kukan jini ne kawai ba ta yi ba. Saboda a tarihin rayuwarta ba wanda ya taɓa yi mata kwatankwacin haka ma, balle har ya gwada. Amma yau an samu wanda ya yi mata haka, kuma abun baƙin cikin ma shi ne ce mata mahaukaciya da ya yi. Daga nan ta tashi ta bar gurin. Direct gida ta nufa, ko sallama babu. Haka ta faɗa falo, ba kowa a falo. Ɗakinta ta nufa, tana shiga ta faɗa kan gado. Sai tunanin abin da wannan bawan Allah ya yi mata a ranta take yi. Sai faɗi take, wai wannan ɗan gidan uban waye? Wane ne ubansa? Sai huci take. Sudais zaune yake kan three-seater, wayarsa ya jawo. Contact ya shiga, lambar da aka sa ma Ammi ya latsa. Bugu guda ta ɗaga. "Hello son, yau an tuna da ni?" Murmushi kawai ya yi sai ya ce, "Haba Ammi, ya za ki ce haka? Ai kin san ba zan manta da ke ba." "Haba, na ce haka? Yau fa kusan watanka 3 a London, kuma fa kar ka manta, na san dalilin da ya kai ka can. Ba wai mantawa na yi ba." Wani murmushi ya sake yi, sai kuma ya ce, "Ni fa Ammi, ba abin da kike tunani ba ne, ni kawai aiki na zo nan. Kuma na kammala, next week ma zan dawo insha Allah." Murmushi Ammi ta yi, "Haba, ko kai fa? To Allah ya kawo min kai lafiya." Da amin ya amsa, sai kuma ya ce, "Ina Abba? Oh, kenan baka kira shi ba?" Sosa kai yayi kamar yana gabanta. "Eh wallahi." "Hmm," kawai ta ce, sai kuma ta yanke wayar. A zuciyarta sai jinjina hali take irin na Sudais. Wai a ce saboda girman kai za ka bar danginka? Za ka daina kiran mahaifinka?
Ya Allah, ka shirya min shi. Haka kawai ta ce, ta ci gaba da harkar gabanta. Kwance take tana chat da ƙawayenta, sai murmushi take yi. Alamun hirar na mata daɗi. Jawal ta ga ta kira ta, sai da ta bari ta kusa tsinkewa kanan ta ɗaga. Karawa ta yi a kunne, "Hello," kawai ta ce, sai kuma ta yi shiru. Daga ta cikin wayar na ji an ce, "Ke malama, shi ne ko kira na ba za ki yi ba? Ko da yake, ai na ma san ba za ki kira ni ba. Jira kike sai na kira ki." "Eh, ai dama kin san ni ba na kira sai dai a kira ni. Kuma yanzu ga shi kin kira ni?" Ta ida maganar cikin gadara. "Uhum, ai na sani, amma ina roƙon Allah ya sa ki gane gaskiya." Murmushi kawai Kairat ta yi, sai kuma suka ci gaba da hirarsu. Daga nan ta faɗa mata abin da wannan gayen ya yi mata. Ai kuwa Jawal sai dariya take yi. "To, kin gani ko? Duk wanda ya ce wai shi girman kai, to akwai wanda ya fi shi. Yau ga shi kin haɗu da wanda ya dame ki akan girman kai." Dogon tsaki Kairat ta ja, sai kuma ta yanke wayar. Haƙiƙa wannan mutum ya ci zarafinta, kuma in dai tana raye ita ma sai ta rama. Tana gama faɗin hakan ta katse datar ta kwanta. Momi ne da Abi zaune, sai hira suke yi. Sai ga Kairat ta fito daga ɗakinta kamar wata yarinya. Ta faɗa saman cinyar Abi, sai shagwaɓa take yi. Ita kan Momi kallo kawai ne nata, don ita har ta saba da halin Kairat. "Abi, yaushe za mu koma ne?" Momi ce ta riƙe baki alamun mamaki. "To fa, yau kuma ke ce kike tambayar yaushe za mu koma?" "Abi, ka ganta ko?" Sai kuma ta fara fuskar kuka. "Kin ga, ki daina, ba ta so." Murmushi kawai Momi ta yi, ta ci gaba da kallonta. "Kin gaji ne mu koma?" Abi ya tambaye ta. Gyaɗa mishi kai kawai ta yi. "To shi kenan, ki shirya za mu koma gobe." Gyaɗa mishi kai ta yi, sai kuma suka ci gaba da hirarsu. Ita kan Momi kallo kawai suka ishe ta. Washe gari da sassafe, Kairat suka ɗauko hanyar dawowa Nijeriya. Ba su fi awa 5 ba suka iso. Motoci ne daban-daban a gurin. Gurin ya cika, da mamakin Kairat. Sai ganin wannan mutumin ta yi a filin jirgi. Sai girmama shi ake yi. Su kam su Abi har sun yi gaba, saboda sun san Kairat ba ta son a yi driving ɗinta. Tafiya ta fara yi cikin gadara, sai karkaɗa key ɗin mota take yi. Sai da ta isa gab da motarta, sai kuma ta tsaya. Sai da ta bari Sudais ya kusa ya isa inda motoci ke jiran shi. Ta je har inda yake, wani mungun shan gaban shi ta yi. Turus ya tsaya. Kallo ɗaya ya gane ta. Tsinin takalminta ta sa ta take mishi ƙafa, sai da ya cije lips ɗin shi. "Da zafi ko? Haka ni ma na ji, don haka ka shiga taitayinka. Ni nan ba sa'arka ba ce ba. Don haka be careful." Tana gama faɗin hakan za ta juya. Fisgo ta ya yi da ƙarfi. "Ba na ce kar ki bari na ƙara ganin ki ba?" Ƙoƙarin kubcewa take, amma ta kasa. Sun yi minti 2 a haka, kanan ya sake ta. Wani dogon tsaki ya ja, wani kallo ya yi mata, kanan ya yi tafiyarsa. Ko yau da baƙin cikin hakan ta koma gida. Hon aka fara yi, ba da jimawa ba mai gadi ya buɗe ƙofa. Motoci ne suka fara shiga, sai da suka gama fakin kanan wani bodyguard ya zo da sauri ya buɗe mishi ƙofa. Fitowa ya yi sai huci yake, a zuciya yake faɗin, "Duk duniya ba wanda ya taɓa ɓata mishi rai irin wannan yarinyar. Wai waye ma ubanta?" Hakan kawai yake faɗi. Fara takawa ya yi a hankali, amma kallo ɗaya za ka yi mishi, za ka gane ran shi ɓace yake. Duk da ba wata dariya yake yi ba saboda girman kai. Babban falo ta shiga. Faɗawa ta yi saman three-seater, sai jan numfashi take tana maidawa. Wai wannan ma waye a garin nan? Waye uban shi? Me yake taƙama da shi?
To masu sauraro.